الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haba, duk kana idan muka yi wannan hadisin na yau, idan an tashi na kusa da kai ya tunawa. Babul luqatati, babul luqatati. An Anas qala marra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi tamratin فقال لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. Wannan hadisi an kai babul luqata, al-luqata bi dhammi lam wa fath al-qaf. Wannan shi yafi inganci a cikin littattafan lugha na Larabci. Al-luqata, lamun din ai mata rufa, qafun ai mata fatha. A wata lugar ta Larabci akan ce al-luqta, wato qafun din sai a daure take. Idan ka faɗi wancan ko ka faɗi wannan yayi, sai dai sun fi ambatar al-luqata sama da al-luqta. Waɗansu malaman lugar suka ce al-luqata shi wanda ya tsuntuwa din, al-luqta wato ita kanta tsuntuwar. Amma dai zance mafi inganci da al-luqta da al-luqata duk ana nufin ita kanta tsuntuwa. Babul luqata babi ne da yake magana dangane da tsuntuwa da kuma hukunce-hukuncen tsuntuwa. Menene tsuntuwa, me hukunce hukuncenta? Tsuntuwa dai mun riga mun san shine abin da ake tsunta kawai a ƙasa. Sawa'un wannan abu ya zanto abu ne mai daraja ko ba mai daraja ba, abin nan ya zanto kuɗi ne, ya zanto riga ce, yadi ne, tinkiya ce, rago, akuya. To hukunce hukuncen tsuntuwa ana kulla shi a masa babi daban, ba dan komai ba saboda yalwatuwarsa. Hukunci na canjawa da canjawar wuri. Waye ya tsuntuwar, a ina, me ya tsunta? Waye ya tsuntuwa, a ina, me ya tsunta? Sannan ajiya tsawon wani lokaci zai ɗauka? Sannan cigiya, shin kowace tsuntuwa ce ake wa cigiya ko kuma ba kowace ake ma ba? To dai in taƙaice mana zangon mu fahimta, zan karanto mana cewa ita tsuntuwa ta kasu kashi huɗu. Ta kasu ba kashi huɗu ba ne, na'am, kashi huɗu. Kashi na farko, ma la tatba'uha himmatu awsatin nas, irin ababan da himmar matsakaitan mutane ba sa kulawa shi. Wato mutane kala nawa ne kenan? Kala uku. Akwai mutane na ƙasa, yan ajin ƙasa, akwai mutane yan tsaka-tsakiya, akwai mutane kuma yan ajin sama, ajin masu nauyi kenan. To ita shari'a ba ta dawo ta kalli yan ƙasa ba da yawa, saboda su abin da yake mai kima a wurin su ba shine mai kima a wurin yan tsaka-tsakiya ko kuma yan ajin masu nauyi ba. Amma galibi abin da kaga yan tsaka-tsakiya sun ba shi muhimmanci, to a cikin waɗanda suke yan ajin sama ma sai an samu wanda suke so. Yan ajin ƙasa ko gaba ɗaya kowa zai so shi. Abin da kaga yan ajin ƙasa ba su ba shi muhimmanci ba, to za ka samu galibi yan ajin sama gaba ɗayan su ba sa san shi, yan ajin ƙasa kuma waɗansu suna so, waɗansu ba sa so. Ina fatan kun fahimta. To kashi na farko daga cikin tsuntuwa, ma la tatba'uha himmatu awsatin nas, abin da yan tsaka-tsakiya, ajin tsaka-tsakiyar mutane ba sa kulawa da shi, suna ganin ba mai daraja ba ne, da haka ba za su damu da shi ba. Shi ne suke kwatanta shi da cewa kamar bulala, kana tafiya a keke ko mota sai kaga bulala wani ya jefar ya wuce a gefen hanya. Tsaka-tsakiyar mutane na ruwan shi da bulala, wanda ya tsaya har ya kafa kekensa ya ja ɗauko bulala. Ko kuma kana tafiya sai ka ga cewa ga rabin biredi nan a cikin leda, kila wani ya ci rabi ya ƙyale rabi, ya jefar da shi ya faɗi, ko ya faɗi a kariyar kekensa bai sani ba, ko yana kan mashin bai sani ba. Ko kana tafiya sai ka ga doya ta faɗi akan titi ta rabu gida biyu, an ɗauke rabi an bar rabi. Kaga wannan rabin na ɗanyar doya galibi himmatu awsatun nas la tatbauha. To irin wannan tsuntuwar hukuncin ta shine idan ka ɗauka kawai zaka cinye kayanka, babu ruwanka, ka yi amfani da shi ba wani cigiya. Za ka yi amfani da abin kai tsaye ba ruwanka da wata cigiya. Ina ba an fahimta. Na biyu, ad-dawal allati tamtani'u min sighar sibai. Idan sun ce ad-dawal jam'i ne na dalla, dalla batacciyar dabba, amma ba kowace batacciyar dabba ba, a'a, irin batacciyar dabbar da za ta iya kare kanta daga farmakin ƙananan dabbobi waɗanda suke kai farmaki.
Menene kamar ƙananan dabbobi masu kai farmaki? Kaga kyanwa tana kai farmaki, amma karamar dabba ce. Haka dila na kai farmaki, amma kuma ƙarami ne shi. Ina fata an fahimta. Daga cikin dai dabbobi masu kai farmaki, haka shaho ko shirwa yana kai farmaki. Dan za ga wani lokacin da ko sai a hannunka ko nama zai yiwo kasa ya fusga, kuma zai yiwo kasa ya iya ɗaukar mai ɗan tsako ya tafi da shi sama. Dukkan wannan ana kiran su wato a ƙananan dabbobin da suke kai farmaki. To duk dabbar da tafi ƙarfin irin wannan ƙananan dabbobi masu kai farmaki, idan mutum ya ganta zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba? Shi ne suka ce ba zai ɗauka ba. Ina fata an fahimta. Dan za ta iya kare kanta. Abin da yasa za a ce ka ɗauka dan ka karewa mai ita, to ita za ta iya kare kanta. Shi ne suke kwatanta shi da bataccen raƙumi. Yau bataccen raƙumi mage za ta iya kai masa farmaki ne? Ko dila na iya kai masa farmaki? Ko da wasa ba zai yi ba. Ina fata an fahimta. Haka suka ce barewa, suka ce ta mage ba za ta iya kai mata farmaki ba. Ko da dila ne ya zo dai tana da gudun da za ta kai labari. Galibi fil ghalib shine abin da ya fi faruwa. To duk irin waɗannan ko da akwai mallakar su, idan ka same su ba za ka ce za ka tsince su ba, za ka ƙyale su su tafi da suke. Wancan na farko za ka ɗauka ka yi amfani da shi, babu wanda ya hana ka. Wannan na biyu fa ba za ka ɗauka ba. Da haka ba a tsintar raƙumi dan yana iya kare kansa. Ina fata an fahimta. Kashi na uku daga cikin tsintuwa, luqtatul haram, luqatatul haram, wato tsintuwa da mutum ya tsinta a cikin hurumin Makka. Musamman Makka tana da iyaka ta hurumi wadda ta shafi faɗin wurin da ya ƙunshi garin Makka gaba ɗaya, har zuwa Mina gaba ɗaya, har zuwa Muzdalifa, har zuwa kusa da Arfa. Duk wannan wuri wato ainihin ana kiransa hurum, wuri ne mai kima mai daraja. To idan mutum ya tsintuwa a wannan wurin, menene hukuncinsa? Hukuncinsa shine yu'arrifuha abadan, zai ta cigiya har abada. Ba za a ce wai idan kai shekara guda ka kare ba, yana nan abun a wurinka har abada, ba hali ka ci. In ka ne ma ka rasa mai shi, sai ka je kai baitul mali. Ko kamar idan a yanzu yadda su tsarin hukumomin Saudiya suke, sun kafa cibiyoyi daban-daban na karɓar dukkan abin da ka tsinta a wannan wuri, ka je ka kai can wajen su, su za su ci gaba da yin cigiya har zuwa illa ma sha Allah. Idan suka tara abin ya taru, dukiya za ta lalace, za ta salwanta, ba a samu wanda ya zo ce gani ba, to sai su ga ina ne ake da mabukata na ƙarshen ƙasa a duniya, sai su je su ba su wannan su ci, amma ba dai wanda ya tsinta ba. Yu'arrifuha abadan. Nau'i na huɗu, ina jin ka ɗauka jami'a kake ne kake sa eh ko ma menene ba za ka yi gaba ɗaya Allah itlaq. Na huɗu shine dukkan abin da baya cikin ababai guda uku din can, to ya shiga cikin kashi na nawa? Kashi na huɗu. Abin da ba wulakantaccen abu ba, abin da ba dabbar da za ta iya kare kanta daga ƙananan dabbobi da suke kai farmaki ba, abin da ba a Makka aka tsince shi ba, to wannan shine nau'i na huɗu. Dukkan sauran dangin abin tsinta wanda yake da daraja kuma ya zanto ba a Makka aka tsince shi ba, sannan ya zanto cewa baya cikin abdawal, dabbobin da ka iya kare kansu daga ƙananan dabbobi masu kai farmaki, to wannan ya shiga ciki. Sawan wannan abin kuɗi ne, tufafi ne, to dan shi ne aka kulla wannan babi na alluqata. Waɗancan ɗin ma hadisan su za su zo ɗaiɗai a hankali a hankali, amma dai galibi an kulla wannan babi ne saboda wannan. Ina ga hadisi ɗaya kawai za mu iya karanta dan ya zama mabuɗin babin, amma ba haka ba lokaci ya riga yayi. An Anas qala marra an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi tamratin fi tariqi فقال لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi. Anas ya ce marra an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi tamratin fi tariq, manzon Allah ya wuce ƙwayar dabino ɗaya kan titi, ya ga ƙwayar dabino ɗaya a ƙasa kan titi. Fa qala, sai ce laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa, ba dan ina jin tsoron wannan ƙwayar dabino ɗaya za ta kasance zakka ce aka fitar, ba ta riga ta kai hannun waɗanda abin ya faru ba ta faɗi, la akaltuha, da na ɗauka na cinye. Ina fata an fahimta. Ashe wannan mai ke nunawa Ahlul Baiti za su iya tsuntuwar komai amma ban da sadaka. To.
Tunda su dama Ahlul Baiti gaba ɗaya an haramta musu cin sadaka. Hadisin Muslim ya ce ai sadaka la tambagi li ali Muhammadin fa inna ma hiya awsaqun nas. Zakka bata dace da zurriyar gidan manzon Allah ba, domin zakka dattin mutane ne da suka fitar. To yaya dattin mutane za a taro a kawo zurriyar gidan annabi? Sun fi ƙarfin datti kenan, sai da sauran wanda ba su ba kenan. An gane ko? To abin da wannan ke nunawa kenan, ashe Ahlul Baiti za su ɗauki abin nan, amma abin da zai hana su ɗauka dan rashin tabbacin abin cewa wato ainihin na sadaka ne. Da haka idan suka ɗauki wani abu wanda zakka ba ta shiga cikinsa, to kaga wannan ba lalle ba ne ba ya iya zantowa na sadaka, kai tsaye za su iya tsinta kenan su Ahlul Baiti a duk inda suke. Sannan wannan na nuna mana tawazu'un manzon Allah a matsayinsa na shugaban halitta gaba ɗaya, amma yana ganin bai fi ƙarfin ya ɗauki ƙwayar dabino a ƙasa ba da bai san waye jefar ya ɗauka ya ci. Ƙwayar dabino a ƙasa, tare da cewa shine mafificin mafifita gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna wato ainihin tawazu'unsa. To ina ga sai mu dakata a nan gurin, gobe sai mu tashi sai mu tafi kuma har babin kila har mu shiga babul fara'id, babin rabon gado, wanda nake fatan idan mun zo mun shiga cikin sa za mu tara hankali ƙwarai da gaske, saboda muhimmancin babin da kuma ƙarancin fahimtar sa a wurin da dama daga cikin ba wai ɗalibai ba har ma malamai masu karantarwa, in dai ba alkali da yake aikin sa ne rabon gado ba, duk yadda mutum ya karanta shi ya fahimce shi wani lokaci sai ya rikice maka, saboda abu ne ba na mu'amalar yau da gobe ba, abu ne da yake da ta'alluki galibi da kotu. Kafin a tambaye ka kan rabon gado sau ɗaya sai an maka tambaya akan alwala ko wankan janaba ko sallah sama da so maitan, sannan a tambaye ka rabon gado sau ɗaya. To shi yasa sai yake da rikici. To amma idan muka yi ƙoƙarin manya-manyan matsaloli da suke da muhimmanci muka dan tattaɓo su kuma aka ɗauka a kasa, kaga alal akalli mutum ya samu dan abin da zai riƙe. Allah shi mana gaban katar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau dai kuma tambayoyin ku sun juya, ba wanda ya tambaya kan darasi, duk abin da ke hannuna ɗin nan har yanzu yanzu ban kawo kan wanda ya magana kan darasi. Ba mai tambaya kan darasin da muka yi? Bismillah.
Malam, game da babin da muka yi shekaran jiya na wakafin.
Babin da yake magana kan wakafi, na.
Malam, kamar irin ruwa na banki ɗin nan, mutum sai ya gano an ce wannan haramun ne, zai iya gina ko masallaci ko rijiya da wannan.
Kuɗin ruwa sawa'un na banki ne ko na ina ne baya halatta ka gina wani abu na ibada da shi. Ba za ka yi ba. Na.
Malam, batun tattalin ruwan nan. To a naira nawa aka kayyade a mutanen ƙasa idan sun tsinta su yi amfani da shi?
Duk abin da dai ai an baka ma wani ba iyakance ba, sai aka yi duk abin da tsakatsakiyar mutane za su kawar da kai ba su damu da shi ba. Idan tsakatsakiyar mutum idan yana tafiya ya ga naira 5 kan titi zai damu da ita ne da yawa? Ba lallai ba ne ya damu da ita. To a urfin kowane gari kuwa an san yadda tsakatsakiya take. Yanzu na faɗa abin da zai kai mutum ya kula har ya tsaya ya ɗauka, za ka ji kowa ya yi ittifaki. Amma abin da bai kai wannan ba shi kenan. Wa alaikum salam.
Karan kalla, ina sa ɗan ƙara mun, ina sa ƙara mana yawan bayani ne akan haƙƙin maƙwabta.
Eh.
Musamman ma da yake an yi magana akan ko da ma romo za a dafa a ɗan ƙara ruwa don a ɗan san masa.
Eh.
Da sauran haƙoƙin da nake so a ɗan ƙara mun.
Eh, darasin ba zai ba da damar haka ba tunda ba babi ne na maƙwabtaka ba, a ce za a yalwata harshe gaba ɗaya kan maƙwabtaka. Amma dai a taƙaice shi makwabci yana da babban haƙƙi. Manzon Allah ce ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Malaika Jibril bai gushe ba yana mun wasici da wato ainihin a makwabci da kyautata masa har sai da na tsammanin kila ma hukunci zai sauka na cewa makwabci na iya cin gadon makwabcinsa. To kaga wannan babban abu ne. Sannan malamai na kasa makwabta iri uku: akwai mai haƙƙi ɗaya, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi uku. Makwabci mai haƙƙi ɗaya shine makwabcinka wanda yake kafiri. Makwabci mai haƙƙi biyu shine makwabcinka wanda yake musulmi, yana da haƙƙi na maƙwabtaka, yana da haƙƙi na musulunci. Mai haƙƙi uku wanda yake makwabcinka kuma gashi musulmi kuma akwai dangantakar jini tsakanin ka, ga haƙƙin maƙwabtaka, ga na musulunci, ga na dangantakar jini. Kowanne akwai buƙatar ka kare masa haƙƙinsa a shari'ance. Wannan shine kawai abin da zan iya cewa. Sai kuma dangantakar magana ta zo wata rana a ƙara kan wannan.
Salamu alaikum.
Na
Malam, game da kyauta ɗin nan.
game da kyauta.
Ita nau'in kyauta wadda ake yin ta saboda mutum ya biya ka ɗin nan, mata ma sani ko mata.
Eh.
To shin mutum zai iya samun lada a wajen Allah tun da niyyar da shi ba ya yi don Allah ba, ya yi ne don a neman?
Ba ya da komai a wajen Allah idan mutum ya yi kyauta da nufin cewa a rama masa, in an rama masa shine kawai abin da ya samu riba, amma lada a wajen Allah kan ai babu.
Malam, wani a kawai a wani ba na rubuta ba na maganar daidaita ‘ya'ya ne ya yi magana shi misali.
Da ka yi haƙuri, kila za ta zo tun da na ajiye su ne saboda duk ba su yabi darasi ba. In na ansa wannan sai in karanta, zan karanta, kar ka damu. Ba ga su a hannuna ba, ba kai ne da jan biro ba.
Ba rubuta da ke ba ne, dan darasi ne amma na rubuta.
Na fahimta, in dai wannan mai jan bayran ce, na fahimta, na karanta, na gane. Zai mun wayo ko? Bismillah.
Karanta jiya akan maganar da Allah ke ma da yake magana fi sallallahu wa atiyu wa ala mulki ya rinka tsakanin ƴaƴan kace duk abin da zaka ba babba zaka ba ƙarami na.
Eh.
To idan wani abin da ka ba din a halin lokacin ka ba ƴaƴanka dukkan daidai ka san su samu sun zama, sai kuma ka zo ka aiki wani daga baya ya zama to baya cikin kenan, ko shi ma adalci ne na cewa sai kai.
Lokacin da kai rabo baya nan, idan ka raba ƴaƴanka wani abu na kyauta, waɗanda suke raye ka raba musu, daga baya aka haifo wani, baya cewa dole sai an bashi. In kana da hali sai ka ƙara masa shi kuma nashi dan kare samu dama. Amma in ba haka baya baya nan lokacin da kai wancan rabon, Allah na kama ka ne da abin da ya aiki a lokacinsa. An fahimta ko? Kuma ko da su a karku manta bayanin da muka yi na manya-manyan kyautuka irin wanda galibi ake yi, mu ce kamar mutum ya ce ya ba ɗansa gida ya ƙyale sauran. Kaga wanda ana samun matsaloli da muka ce ba za ka bashi ba, sai dai ka bashi dama ya zauna ciki. To amma ɗansu malamai suna ƙara cewa kamar misali idan abin da za ka bayar kyauta ya zanto wanda za ka ba ɗin yana da wata larura da ta sa aka keɓance shi da kyautar, to ba a cewa dole sauran kuma sai an yi musu. Kamar yadda wani ya tambayar wanda za a yi wa aure, sai aka sai mata waɗansu ababai wanda yake cikin suna cikin lawazim na zawaj, ba a cewa sauran da ba su isa aure ba dole sai an yi musu, su ma lokacin sai a musu nasu. Kamar kuma misali wanda yake makaranta, sauran ba sa makaranta, kaga za a biya musu kuɗin makaranta, ba a cewa wannan duk da baya makaranta sai a rinka ajiye masa adadin kuɗin da aka biya wa wancan, dan baya cikin buƙata a wannan lokacin. Kuma ta iya wa ka zo ka baiwa kowa kyauta, kuma ga wani guda ɗaya ka san in ka bashi saƙon Allah zai da wannan kuɗin, kuma nan ba za ka bashi ba saboda wannan saƙon. Yana da haƙƙi na bashi, amma saƙon ya rushe masa haƙƙinsa shi da kansa, in an san fasiki ne, lalatacce ne. Duk nan malamai suna ƙara yin bayani. Ko ya haƙuri, wannan yana cewa mutum ne yake da 'ya'ya, galibi abin da yake faruwa ya kawai idan mutum yana da 'ya'ya da yawa sai ya rarraba musu gonakinsa da sauran kaddarorinsa tun yana da rai. Abin nufi dan kare mutu a samu matsala. To wajen rabon ko ba daidai wa daidai ake ba, ana bin wata ka'ida dai wanda suka saba su a can a ƙauye. To wannan ya halatta. Farko dai baya halatta a raba gado sai bayan mutuwa. Wannan abin idan gado ne ka raba bai rabu ba, bai zama gado ba. In kyauta ce kai kuma dole ka daidaita su, in baka daidaita su kuma ka yi zalunci. To kaga bai zama gado ba, dan gado baya tabbatuwa a matsayin gado sai an samu cewa lallai ga mamaci, ga wani ya rayu a bayan mamacin, ko da minti ɗaya ne daga cikin masu cin gado ya rayu bayan mamaci, shi ma yana da gado. To kaga ba zai yiwu ba kenan a ce gado alhalin ko kai kana da rai, su ma suna da rai. Da haka kyauta ce, in ko kyauta ce dole kai adalci irin yadda makaranta cikin hadisi. Da haka sai a faɗakar kenan da yan uwanmu da ke zaman karkara waɗanda suke samun kansu cikin irin wannan yanayi na raba kansu gado, waɗansu ma har a birni duk suna yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, wannan wata tambaya ce goye da wannan. A wata ce ta musulunta, alhalin mahaifinta ba musulmi ba ne. To shi sai yake da labarin cewa musulmi bai gado wanda ba musulmi ba, saboda haka sai ya ware mata wani abu daga cikin dukiyarsa yake ga shi tun da ban da wannan ya halatta.
Mahaifiyarsa ba musulma ba ce?
Mahaifinta ba musulmi ba ne.
Mahaifin wa?
Mahaifin wata ce da
Ita musulunta ta yi, mahaifinta kuma yana nan a kafirci.
yawwa.
Sai kuma ta dace a musulunci.
Shi mahaifin yake da labarin cewa a musulunci wanda ya shi musulmi ne bai gado wanda ba musulmi ba, don haka sai ya ware wani abu daga cikin dukiyarsa sai ya ba ta.
Sai ya ba ta matsayin kyauta. Ya halatta ta karɓa. Shi ya ba musulmi ba ne ba. Za ka wajauta masa adalci ne? Kaga ai shi ba ka wajauta masa adalci. Shi yanzu ko ya yi adalci yana da lada a adalcin da ya yi? Tunda ba musulmi ba ne ba. Ya ba ta kuma ita kuma ya halatta ta karɓa.
Wannan yana kira ga waɗanda suke bin sallah, wato na nufin mamu, su dinga bari har liman ya ƙarasa ya fara faɗin amin kafin su faɗa. Akwai hadisi cikin Bukhari da yake nuna cewa idan liman ya je wala dalin ya ce amin, to ku ce amin. Duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Mun faɗa a bayan mu kuma ta lokacin darasi cewa ba wai tsayawa za su yi ba har sai liman ya ce amin. Abin da ake so su ɗan jira liman ya riga su faɗin wannan alhamza ɗin a ko da sun faro daga bayansa babu laifi.
Liman ɗin baya faɗa ba za ta yi.
In liman baya faɗa, to kuma kaga da ya faɗa su sai su faɗa, sai kuma su faɗakar da shi ya rinka faɗa, sunna ce. Wadansu limamin ba su faɗa ko wala yaqulu al Imamu illa fi qira'ati sirri.
Wasu suna cewa amin ɗin shi ne ma
Wa alaikum salam.
Wani hadisi da ya zo kan cewa idan Imamu ya ce wala doli da ku ce amin.
Ya zaka da wancan? Ya ce wancan ya ce wala dalil fa qala amin qulu amin, kuma cikin Bukhari yake.
Wancan shi ma bai inganta ba.
Ya inganta, amma wannan ya ƙara sharhi kan wancan, ya zanto ziyada. Za a karɓa ziyada da shiga makabula. Ba za ka taka ta yanzu kan wancan baka ce wancan dan an samu daɗin kalma. Daɗin kalma in ta zo daga wajen amintaccen rawi kuma shikenan ta zama fassarar wancan. Kamar wancan da ya ce idza qala wala dallin fa qulu amin, ma'ana idza qala wala dallin dole sai in ya ce amin sannan ku faɗa bi dalilin hadal hadith.
Assalamu alaikum. Allah ya ba malam.
Alaikum.
Da Allah ina yanzu misali mutum da yana kasuwanci, sai zama kuna kasuwanci nan da wanda ba musulmi ba. Sai kasance yana karɓar irin wannan bashi da gefen da na banki, yana karɓa yana kawo kayan yadda ya mata, sai kai baka da ƙarfin da za ka kawo haka kamar yadda jama'a suke nema daga wajen ka, jama'an musulmi wanda suke masa sha'awa daga wajen ka, shi ya iya yi ka karɓi bashin dan ka kawo wannan kayan?
Bashin riba baya halatta.
Bashin bai
Abinda manzon Allah ce la'ana Allah akila riba wa me wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Haka manzon Allah mun karanta ciki farkon babin riba wanda mun karanta gidan nabi, mutum huɗu aka la'anta game da riba. Kaga mutum ba za a ce karɓa ba. Shi abin da ya kamata yadda su waɗanda ba musulmi ba suke yin union tasu ta yan kasuwa kuma suna tallafa ma juna, mu ne ya kamata mu rinka zaman amana mu ma mu tallafa ma juna. In ba haka muka yi ba babu yadda za a abin ya dore. Dan Allah sai wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, kafirai sashen su suna taimaka ma sashi. Illa taf'aluhu, in ku ba ku aikata wannan abin na taimakekeniya da suke ba, me zai faru? Takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Babbar fitina za ta faru a ban kasa da fasadi mai girma. Ka gani? Da haka ba za a baka cewa ka je ka karɓi bashin ruwa ba dan saboda ga wani makwabcinka wanda ba musulmi ba yana karɓan bashin ruwa kuma kasuwancin sana haɓaka, kai ma ka je ka karɓa. Ba za a baka wannan damar ba. Sai dai ka samu yan uwanka musulmi ku haɗa kai, ya kasance cewa kuna da yadda za ku ƙarfi juna ta fuskar kasuwanci. Wannan shine abin da ake rasawa daga cikin yan kasuwa. Sai ka samu galibi manyan yan kasuwa ba sa so ƙananan su, ƙanana kuma in suka karɓi kuɗin babban ɗan kasuwa su kuma sai su cinye. Ai ta wallahi tallahi, ai wallahi tallahi kaza, wallahi tallahi kaza, kowa ya iya wallahi tallahi. To wannan rashin amana din da ke tsakanin manya da ƙanana ita take kawo mana matsala. Amma mu kwatanta irin abin da suke yi na zamantakewa da ƙaunar junansu da tallafa ma juna mu gani. Akwai wani ɗan kasuwa a Kano, AG Abdullahi, shi yake da wannan ƙoƙarin. A cikin wanda suka fito zahiri dai akwai shi. Wato shi yana harka ce ta baci, duk galibi harkar da yake yi ta kayan da ya san cewa ba musulmi da yawa a wannan ɓangaren kasuwanci, shi ne yake shiga harkar batir, harkar tayoyi, harkar safaya fat na mota da na menene da na menene. Tsarin da yake zai ɗauki mutum mai amana ya ajiye, idan ya kai wani adadi na shekaru sai ya yaye ka ya bar maka wannan jarin, kai maka je ka nema abinci. Yana da kantuna masu tarin yawa, kuma abin mamaki ba yadda arna ba su yi ba kansu karya shi dan sun ga ya shiga cikin kasuwancinsu. A haɗa kai da yan fashi a je a fasa kantinsa a yi masa sata, miliyoyi an sha sace masa. Amma tun da ya tsaya da tsayayyar zuciya Allah ya taimake shi kuma yana ta ci gaba, kuma yana ta ci gaba. To dole sai an samu irin wannan mutanen da ne ko masu zuciya da kishi, suna yin kasuwanci ba wai dan su da yayansu kaɗai ba, a'a, Kawai suna kallon addinin ne, ya zanto musulmi ne ke da dukiya a hannu, dan musulmi su sami yanci, dan musulmi in sun tashi sayan abu su same shi a lokacin da suke so. Amma a ce in mun tashi sayan abu ba za mu iya samu lokacin da muke so ba, ranar Lahadi sai a ce za ka sai ƙwallon tarki, a ce duk arna sun tafi coci, ba kai ba ƙwallon tarki sai Litinin. To kaga abin kunya ne wannan. Sai an samu zuciya. Mu muna yin kasuwanci ne galibi kawai dan mutum dan kansa kadai. Shi ko abin da ake so kai dan saboda addini, mutum ya kalli abin ta fuskar addini. Dole sai mun yi irin wannan zuciyar. Alaikum salam. Bashi na to ba da ruwa ciki ba, shi ma na ƙara talauci kenan. In dai har akwai ruwa ciki, ya zama bashin ƙara talauci kenan, ba na rage talauci ba kenan. Mu da muke kira ga dukkan basu suka mara gwamnati jihohin mu suke bayarwa su fara su daina bayarwa da ruwa. Jihohin musulmi a riƙa ba mutum bashi da ruwa, ko local government ta baka bashi da ruwa kana ma'aikacin ta, ko state government ta baka bashi da ruwa a Bauchi ko Kano ko Maiduguri. To ballantana kuma wani bashi na, in dai wannan bashi na yaƙi da talauci ne da gwamnatin tarayya take so ta kawo alamar cewa ana yaƙi da talauci, a bai mutum bashin ba ruwa. Amma matuƙar an baka da ruwa, to an ƙara maka talauci doriya akan talaucin mutum na da. Da kawai ka talauce ne a duniya, yanzu za su talauta mutum a lahira. In alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف. Wanda duk ya ji wa'azi sai ya daina, to abin da ya wuce baya Allah ya yafe masa. Wa man ada, wanda ya ci gaba da mu'amala da ruwa bayan ko ya ji wa'azi, fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Kaddara sun wadata mutum a duniya, ba sun talauta shi a lahira ba, da an shiga cikin halin gaga na kai. Su dai yan majalisar mu na tarayya da yan sanar na tarayya ya kamata su rinka shiga da addini su. Kaga kamata ya wani ya kawo wannan, kar ma ya kawo ya ce musulunci ya ce riba da ruwa ko a ya kawo illolin bashi da ruwa, irin illar da yake haifarwa. Ai har turawa sun yi rubuce-rubuce akan wannan, cewa to shi gaskiya motion din da yake gabatarwa, in za a bayar da wannan basussuka na yaki da talauci, to kar a bayar da ruwa, saboda ga illar ruwa, ga illar ruwa, ga illar ruwa. Sauran musulmi duk su goyi bayan sa. A yi ta rikici har a zo a samu abin nan. To amma galibi mutum ne ya je majalisa bai san me zai yi ba. Wannan yake cewa ya kamata a yi fadakar dangane da dama daga cikin waɗanda suke zuwa karatu, kaga mutum da himma wajen karatu, amma kuma bai damu da tarbiyyan iyalinsa ba wajen karatunsu, yana nufin mata ko kuma yara. Wannan kan ba ƙaramin sakaci ba ne ba. Da yawa daga cikin mu haka ne, za ga mutum wajen duk inda ake karatu mutum zai je, amma iyalinsa a gida kuma ba su san komai ba. Da ka gan shi ka kamilan Ahlus sunna, amma su kuma kila ma har wajen bokaye suna zuwa. Da yawa ana samun wannan matsalolin, sakaci wajen mutum ya baiwa matarsa karatu ko ya ƙyale ta je makaranta ta koya. Bayan ta je makaranta bata kare ba, dan galibi wani gani yake in dai je yanki fam ya je sa ta a makaranta shi ya kare na shi. Dole sai ka tsaya tsayin daka. An yi kiran sallah da asuba zaka tafi, dole ka tashe ta kafin ka tafi. Ta tashi, ba za ka yadda ba cewa ta farka har sai ta tashi tsaye, kaga ta je wajen da za ta yi alwala sannan ka tafi. Ka saba wa matarka haka, ka saba wa ƴaƴanka haka, duk lokacin sallah ka tsaya sai an yi sallah. Da ka shigo gida ko da baka na lokacin sallah, farkon abin da ka fara tambayar yara, kun yi azhar, kun yi la'asar, kun yi kaza, su saba jin wannan daga bakinka. Dole ne sai mun dage wajen tarbiyya, dole ne. Amma ba ka kai kana ƙoƙari amma ƴaƴanka ba sa ƙoƙari, ya zama abin nan kenan, akwai sakaci, bai kamata mu zama haka ba. Wannan yake cewa matsayin ba da tukuici idan mutum ya kawo kyauta, karamci ne, ya halatta. Wannan kuma yake cewa magana da aka yi akan alkanut a cikin sallah, wai shin ana iya ta har cikin salloli guda biyar? Kuma in an yi a dukkan salloli guda biyar, shin za a iya bayyana alkanut din ne ko da kuwa karatun sirrance ne? Shi ne abin da ya tabbata a hadisi. Ko da sallar azhar ce da la'asar, wato za ka bayyana alkanut din a zahiri ko mamuna cewa amin. Shine abin da ya tabbata a cikin sunna, hadisi cikin Bukhari da Muslim.
Wanda yake cewa a ranar da kai lakta a multipurpose akwai waɗansu 'yan uwa waɗanda suke ganin wai kabilanci ne yasa ka muzanta wa Obasanjo, kuma wannan muzanta wa Obasanjo ko gwamnatinsa neman ta da hankali ne. To ina jin ba su fahimce ni ba ne ba, dan da sun fahimce ni da ba su kawo wannan zancen ba. Mu muna magana akan shari'a ko muna magana akan adalci, wanda kuma shari'a musulunci ta ƙunshi adalci. Wato da dama daga cikin yan uwa irin wannan matsalar tana damun su. Abin mamaki, ko da aikin hajji da naje na bana, na samu da dama daga cikin abokananmu yan waɗansu bangarori na ƙasar nan, su ba sa goyon bayan shari'ar musulunci da ake a Zamfara. Akwai wanda yake masters, akwai wanda yake PhD, amma zagi yake da batanci da cin mutunci. Ko yana ganin wannan shari'ar kawai an yi ne dan a kawo wa gwamnatin Obasanjo cikas. To kaddara an yi dan a kawo wa Obasanjo cikas, shi Obasanjo nan menene matsayinsa, musulmi ne ko kafiri? Ko gida ɗaya kuka fito, uwa ɗaya uba ɗaya dai ka goyi bayan sa wuta zaka. Dan Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Haka Allah ce ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba suna ƙaunar wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah, ko da wannan ɗin ya zanto uba ne gare su, ko ya zanto ɗa ne gare su, ko ya zanto wa ko kani, ko ya zanto cikin danginsu, matuƙar ya kauce Allah da manzansa ba ruwansu da shi. Masu irin wannan ɗabi'ar ta ko unho ta ko oho da dukkan wanda ya kafirce mu Allah ko da ciki ɗaya suka fito, Allah ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Irin wannan ne Allah ya tabbatar da imani cikin zukatansu. Kishiyansu fa ya zama ba imani ba ka tabbatar cikin zuciyarsu. Wa ayyadahum bi ruhin min, bayan Allah ya tabbatar da imani cikin zukatansu ya karfafe su da ruhi daga gare shi. Ka duba Asma'u bintu Abi Bakar, bayan an yi hijira an je Madina, mahaifiyarta tana nan a kafirci, sai mahaifiyarta ta kawo mata ziyara dubutun daga Makka har zuwa Madina, kilomita 400 da wani abu. Lokacin da ta shigo wajenta ta ga mahaifiyarta ce, shimfiɗa tana kyamar ta shimfiɗa mata ta hau, har sai da ta je wurin Annabi ta je ta yi fatawa. Ta ce qadimat ummi mushrikatun, qadimat ummi mushrikatan afa asiluha, mahaifiyata ta zo tana kan addinin ta na gargajiya da kafirci, shin zan sadar da zumuncinta? Manzo Allah ce sili ummiki, ya halatta ki sadar da zumuncinta tunda tana kafirci. Sannan ta zo ta bata shimfiɗa, sannan ta karɓi bakuncinta a gidanta. Kaga yadda su suka fahimci addini. Shi yasa tun a cikin lakcata na ce ko da na yi maganan arewa ko na yi maganan Hausa Fulani, ba na nufin arewa a matsayinta na jihohi ko Hausa Fulani a matsayinsa na yare, ina nufin wa musulmi. Saboda language ɗin 'yan jaridan ƙasar nan sun mayar da arewa a matsayin musulunci, sun mayar da Hausa Fulani a matsayin wa musulmi. Yanzu yau ko bai rabe ne inda musulmi ne so a wurin su Hausa Fulani ne shi, kuma in suka tashi kisan Hausa Fulani za su kashe shi. Haka kuma ko inyamuri ne in dai ba in dai musulmi ne shi ya zama Hausa Fulani wajen su. Tun a farkon lacca ta ba sai na gabatar da wannan ba, dan kar a gane cewa ina kare arewanci ko ina kare Hausa Fulani. Cikin Hausa ba akwai maguza ba akwai Kirista, cikin Fulani ba akwai maguza ba kuma akwai Kirista. To amma muna magana akan musulmi ne, sai dai muna kawo waɗannan kalmomi saboda ga yadda ake amfani da su don nufin wata ma'ana daban, kaga dole a yi bayani. Musulunci da kafirci ba, kawai zan yi magana a Najeriya, a Najeriyance wannan tsarin ma'aikata da aka yi ƙididdigar za a kora wanda suke na wani ɓangare na ƙasar nan banda wani ɓangare, a halin zaman ƙasa an yi adalci? Ko wannan kawai ka ɗauka kar ka kwatanta abin da addini. To ballantana su sun kwatanta abin da addini. Ni ina ganin masu irin wannan tunani ya kamata su yaƙi zukatansu daga ƙabilanci. Ya haƙuri, ya haƙuri in karasa. Ya kamata mutum ya yaƙi zuciyarsa daga kabilanci ko wani abin da sauransu. Za ka so mutum ne gwargwadon abin da yake tare da shi na imani da takawa da aiki na gari. Za ka ƙi shi kuma gwargwadon kafircinsa da saba Ubangiji da saba manzon Allah, ko da ciki ɗaya kuka fito. A Ba maganar dangantaka idan an tashi ran tashin kiyama. Bai zanu suka fi suri fala an saba bainahum yawma yazin wala yatasaalu. Ranan da la yasalu hamiman hamima, la yasalu hamiman hamima, ranan da aboki baya tabbar abokinsa. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Duk dangantaka dai waye ya fi wasan ɗanta? Amma ya firru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, mutum ya gudu ya bar wansa ko kaninsa, ya gudu ya bar uwa ya bar uba, wa sahibatihi wa bani, ya bar matarsa ya bar ɗansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. To mutum yana tunanin wannan ranar zai zo na tunanin wani bangaranci ko arewa ko yarbanci ko hausanci ko inyamuranci ko fulatanci ko dukkan wani cici wanda ba musulunci ba, me amfanin sa? Bai da wani amfani. To da haka wannan ya kamata su fahimta daidai, kuma su su ji idan sun ji suna son Obasanjo a zuciyarsu, me matsayinsu a cikin mizanin Qur'ani ko hadisi. A matsayinsa na kafiri dai dole ka ki shi. Ba ruwan Allah da kasancewar kabila ku ɗaya ko kun fito daga ciki ɗaya. Yanzu dan Allah lokacin da mataimakin shugaban kasa ya yi jawabin da ya wani irin zagi ne ba ya masa ba, wani irin wa'azi ne biyo a kansa ba. Hudubar juma'a ban san adadin da ne ba, kuma aka ɗauka har aka kai Abuja, a kai ina ne, a kai ina ne. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah. So wanda suka kai Abuja ko su kulla makirci ko a ce aka ba wanda bai mun nasiha ba, ai ya kamata ka dan yi shiru, ya kamata ka sassauta, ai za a kama ka, za a yi wane ne, ai ana da a turo dan sai an kula su tsorata ka, ai wane ne, ai wane ne. Duk inda na buga telefon ana yin recording. In man Dawud ya buga mun waya da asuba ana ji a Abuja, ko ana ji a Kano, za a sanar da mutanen Abuja. Malam Dawud ya bugo daga Bauchi, ya buga wa Ja'far rana kaza ga watan kaza a telefon din gida ko na office sun yi maganar shari'a. In dai ba jiya suka cire ba, mai yiwuwa har gobe haka ne. To dukkan waɗannan ababai ne da ya kamata in akwai fahimtar addini mutum ba zai irin wannan abubuwan ba. Su duka ne da ya kamata mu yaƙi zukatanmu daga gare su. Kai Bahaushe, kar ka aibata wa Bayarabe, ka zage shi ko ka ji mutuncinsa kawai dan shi Bayarabe ne, dan yaransa. Haka kai ma Bayarabe, kar ka zagi Bahaushe ka ci mutuncinsa kawai dan shi Bahaushe ne, dan yaransa. Abinda za ka kalla siffa ta imani da aiki na gari. Allah baya magana da mutane da sunan yaransu, yana magana da mutane da siffofinsu na imani da aiki na gari. Duk wanda ya imani ya yi aiki na gari shine naka, wanda duk ya wulakantar da imani ya wulakantar da aiki na gari kuma shine ba naka ba. Allah ganar da mu. Ina ga sai mu takaita haka, sai Allah ya kai mu gobe. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
أعوذ بالله من الشيطان